Ku saurara al'umma Annabi Muhammad, wannan kashin shanu ne.
Ku duba wannan malamin yanda ya cire baƙin ciki ya ba da sirri mai kyau.
Zan bayar da abin da Allah ya sanar da ni ilimi a kansa, alfarman manzon Allah. Wannan kuma shine aya aya, abinda nace muku giragiri abincin akuya. In ta ƙi ci ta kwana da yawa, wasu suna cewa in nuna musu ko menene, to wannan shine aya aya ko giragiri.
Madalla.
Wannan shi kuma kashin shanu ga dukkan kowane ciwo wanda ya danganci ɓangaren fata, in dai fata ne ta jiki ko ƙyasbi ko kaga fatan mutum kamar damo, ko abin da ya shafi ciwon daji wanda ke fitowa a rasa maganinsa, ko abin da ya shafi fuskan mutum tana da wata matsala ta ƙurzuna ƙurzuna ko lalacewa, to alfarman manzon Allah in kai aiki da wannan dalilin Muhammadu Rasulullahi, Allah zai baka lafiya.
Masha Allah, masha Allah. Masha Allah.
Wanda yake fama da ƙaiƙan matse matsi a jikinsa ya ɗauki wannan ya aiki da shi, billahi alqudrati sai ka samu lafiya, alfarman manzon Allah. Wanda yake fama da ƙurarraji na gaba ko kuma kan gaban mutum yana yayyankewa, ko kuma gabanki wasu ruwa na fitowa, ko kuma yana miki ƙuraje, alfarman manzon Allah in kin ɗauki wannan kin yi aiki da shi, zaki min addu'a, kuma ba za ki je gurin wani ba ki bashi kuɗin ki. Zaki nemo kashin shanu, kowane irin kala ne kika samu, sai a in busasshe ne, in ɗanye ne a bari ya bushe a daka, in ya zama gari a kwaɓa shi da zuma, sai ake shafa ma wannan gurin. Wallahi al'azimu kowane irin ciwo ne zai mutu. In fama kake da ƙaiƙan matse matsi, ka shafa ka ga ikon Allah. Idan jikinka ne yake burdi kamar bulala, ka shafa ga ikon Allah. Idan kamun iska ne wanda ke sa yaro yana wani zabura haka yana shakut shakut, da Allah da Annabi ka daure dan Allah ka shafa masa wannan. Alfarman Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda zai samu lafiya daga gurin Allah mabuwayi. Wannan mujarraban ne. Ku duba girman Allah da girman manzon Allah, ku tura domin al'ummar Muhammadu Rasulullahi ta karu. Wannan shi kuma shine giragiri wanda na ba da shi kwa gindi 100 akan ɓangaren dafa'i kenan. Alfarman manzon Allah yana yi akan ɓangaren jifa in ana wa mutum kusan mu. Allah ya bar mu da manzon Allah. Ga wanda suke cewa ba su san shi ba, to ga yana ciyawa shi take, na ƙara nunawa saboda Annabi Muhammadu. Da haka sai a sharing dan al'ummar manzon Allah ta karu. Zan zo kuma zan ba da na kashin raƙumi. Allah da Allah ya bar mu da manzon Allah.